Rashin ba marubuta dama akan su kawo labaransu a sanya a cikin fina-finan Hausa da kuma ware wasu marubuta wanda dole sai labarinsu za a saya a sa a harkar fina-finan Hausa ya jawo ci baya da kuma naƙasu a masana'antar Kannywood. Ta ko'ina babu daɗi. Wai in ji masu iya magana suka ce ba a riƙe wa yaro garma idan ya matsa sakar marƙota. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ma'abota kallon tashar AMD TV Hausa, musamman shirinmu na Daga Yanar Gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Kusan a kowace shekara sai harkar shirya fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood ta rikida tamkar wahainiya. Wani lokacin kuma ta riƙa juyawa kamar ƙosai a tanda. Yanzu za a ga ta yi fari, a lokaci guda kuma sai a ga ta koma jajawur. Kannywood dai babbar harka ce a arewacin Najeriya, inda mutane daban-daban suke kasa hajarsu domin sayarwa ta hanyar baje kolin basirarsu. An samu matakan ci gaba da dama a masana'antar Kannywood a cikin shekarar 2019. An samu abubuwa da yawa na ci gaba da kuma ci baya, wanda wasu an san su, wasu kuma ba kowa ne ya san su ba. Ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu shine ƙirƙirar sabuwar manhajar sayar da fina-finan Hausa a shafin intanet mai suna Netflix, wadda aka samar domin kasuwancin fina-finan Hausa. Manhajar nan ta fina-finan Amurka mai suna Netflix ce ta ba da tunanin ƙirƙirar Netflix. Manufar manhajar Netflix ita ce ta taimaka wa masu sha'awar kallon fina-finan Hausa da ke zaune a ƙasashen ƙetare da ma na Najeriya, waɗanda idan fim ya fita kasuwa sukan daɗe kafin su same shi, su samu sauƙin samun fina-finan a ko'ina mutum yake a faɗin duniya ta hanyar intanet, wato shafin yanar gizo. Sai dai ga dukkan alamu ita ma manhajar bata sami irin karɓuwar da aka so ba, domin har yanzu ba kowa ya santa ba, sannan ba kowane mai shirya fim ba ne yake bayar da sababbin fina-finansa a ɗora a kanta ba. Bugu da ƙari, su kansu masu ita sun yi ƙarancin talla tare da wayar da kan mutane akan yadda ya kamata a yi amfani da manhajar. Ci gaba na biyu da aka samu shine bayyanar da gagarumin gyaran da aka samu wajen ƙoƙarin tantance duk wani ɗan fim ko 'yar fim da ake nuna fuskokinsu a cikin fim, saboda a san asalin kowa domin samar da masu tarbiyya a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Tuni hukumar tata fina-finai ta jihar Kano ta fara aikin tantancewar. A da, Kannywood ta zama tamkar kasuwar daji wadda kowa zai iya shiga ba tare da an tantance sahihancin halayyarsa ko inda ya fito ba. Ko da yake ita ma tantancewar ta bar baya da ƙura, inda wasu sun je an tantance su, wasu kuwa sun bayyana cewa babu wanda ya sai tantance su in dai ba aiki zai ba su ba. Wasu na cewa wannan aikin banza ne kuma bai shafi huruminsu ba, hurumin hukumar ne kawai. Akwai ma masu ganin cewa saboda 'yan Kano waɗanda suka yi jam'iyyar PDP ya sa aka ƙirƙiri aikin tantancewar don a samu damar taka duk wanda ya karya doka. Sai dai hukumar ta yi ikirarin sanya kafar wando ɗaya da duk wani ɗan fim, tun daga kan masu rubuta labarin fim har zuwa masu tace shi, inda har ba su je sun yi rijista ba. A gefe ɗaya kuma akwai waɗanda ke ganin kawai salo ne na neman kuɗi hukumar ta fito da shi, saboda yanzu an daina yawan fina-finai barkatai wanda su ne hukumar ta dogara da su wurin samun kuɗin shiga, shine suka bullo da rijista. Ci gaba na uku da aka samu shine yadda ake tafa fitakar neman ilimin harkar tare da mayar da harkar zuwa yanar gizo, wato online. A yanzu haka kusan kashi 80 cikin 100 na 'yan Kano za ka same su da shafin YouTube, inda suke ɗora mabambantan shirye-shiryen da suka yi na baya da kuma sababbin da suka yi. Bugu da ƙari, wasu daga cikinsu sun zage damtse wurin fafutukar neman ilimin harkar ta hanyar halartar makarantun Najeriya da kuma na ƙasashen waje, gami da taron bita da kuma arawa juna sani irin wanda ake gayyatar takwarorinsu na kudancin Najeriya. Ci gaba na huɗu da aka samu shine ƙoƙarin yin wani kasuwancin na daban da 'yan Kano suka zage damtse a wannan shekarar. Sanin kowa ne cewa yawancin jarumai sun dogara da fim ɗin Hausa kaɗai ne, ba su da wani kasuwanci na daban. Amma a shekarar 2019 jarumai da dama sun buɗe shaguna. Misali, Ali Nuhu da Adam A. Zango, kowanne ya buɗe shagon sayar da kayan sawa na zamani. Sani Danja da Yakubu Muhammad sun buɗe gidan ɗaukar hoto. Maryam Isa Abubakar, wato Mama Sita, da Maryam Yahaya da Samira Saje, kowace ta buɗe shagon gyaran gashi da sayar da jakunkuna da takalma da sauran kayan mata.
Muhibbat Abdulsalam na sayar da man shafa da magungunan gyaran fata, a yayin da kwanan Rahama Sadau ta buɗe katafaren gidan sayar da abinci da sashen yin kwalliya. Sai dai akwai abin da ban so in faɗa amma ya zama dole. An samu ci baya a cikin masana'antar Kannywood. Wasu manyan matsaloli da Kannywood ta fuskanta a cikin shekarar 2019, wanda kuma aka yi ittifaƙin za ta ci gaba da fuskanta a shekara mai kamawa, sun sa ana ganin kamar ci gaban mai gina rijiya aka samu a wannan shekarar da ke shuɗewa. Da yawa ana ganin cewa shekarar 2019 ita ce shekara mafi koma baya da 'yan Kano suka tsinci kansu a ciki, sakamakon durƙushewar da kasuwancin fina-finai ya riska. Babbar matsalar da masu shirya fina-finai suke fuskanta ita ce durƙushewar kasuwanci, sakamakon dogaro da suka yi da kasuwar CD ta Ƙofar Wambai a garin Kano, wadda ita ce babbar kasuwar hada-hadar fina-finan. Mujallar Fim, wadda ita ce kan gaba wajen ba da labarin industirin fina-finan, tare tana jan hankalin masu shirya fina-finai da su lura da cewar kasuwar CD ta Ƙofar Wambai tana ƙoƙarin mutuwa, amma sai wasu daga cikin 'yan fim ɗin suka ɗauki abin kamar almara, sai a yanzu suka fahimci hasashen da aka yi ya tabbata. In banda a Kannywood, duk duniya babu inda ake sakin fina-finai barkatai. An yi lokacin da sai a saki sama da guda 40 a cikin mako 2. Haka kuma idan ka kalle su zaka ga duk kusan labarai iri ɗaya ne, kuma jaruman ma iri ɗaya ne. Idan da Ali Nuhu da Jamila Nagudu ne a cikin fim ɗin wane, to shi ma wancan in ya tashi shirya fim su zai saka, saboda wai su ake tashi. Da haka aka gundiri 'yan kallo suka riƙa ja baya da sayan fina-finan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa kasuwar ta mutu. Sai kuma jigon fina-finan ma yakan zo iri ɗaya ko kuma ya kama da juna. A masana'antar Kannywood ne kawai idan producer ɗaya ya yi fim akan kishi ya samu karɓuwa, to sai a samu akalla mutum 10 da za su yi makamancinsa. Sun kasa buɗe kwakwalwarsu ta yadda za su taɓo abin da ya shafi malam Bahaushe, kuma haka zalika sun kasa ba wa marubuta ƙanana waɗanda suke gefe damar da za su kawo labaransu a sanya a cikin fina-finai, saboda sun ƙirƙiri wata ƙungiya wadda dole sai kana ƙarshen ƙungiyar sannan za a sayi labarinka. Akwai marubuta da dama waɗanda ba sa cikin masana'antar, sannan kuma suna da basira sosai, amma kuma an kasa ba su dama su kawo labaransu a gabatar da shi a cikin shirin fim. Kullum dai labaran soyayya ko aure ne, sai lafta rawa da waƙa a ciki. Ta haka aka riƙa baiwa jaruman lakabi, a ce wance ta fi dacewa da jigon mugunta, wane ya fi iya fim ɗin soyayya, wance kuma gwanar kisisina ce, wane kuma gwanin rawa ne. Hakan yasa da an ga fastar fim ɗin hotunan wane da wane, to an san inda labarin ya dosa. Amma duk da haka za ku ga fina-finai masu dogon zango, wato series, irin su Daɗin Kowa, Kwana 90 da kuma Gidan Badamasi da ake nunawa a talabijin sun samu karɓuwa wurin mutane saboda bambance-bambancen da ke tsakaninsu da irin fina-finan da aka saba kaiwa kasuwar CD ta Ƙofar Wambai. Sai dai wasu na ganin wannan yanayin na taɓarɓarewar kasuwancin fim da masu harkar suka tsinci kansu a ciki lokaci ne ya zo da masana'antar za ta yi tankaɗe da rairaya, inda za ta wance kalar da wasu jaruman da daraktoci har ma da furodusoshi da duk wanda ya ƙi tafiya daidai da zamani. Tun a yanzu ma ta fara wance kalar da wasu furodusoshin, inda aka yi la'akari da cewa an rage yawan fita aikin fim a yanzu, in banda irin su Abubakar Bashir Abdulkarim wanda aka fi sani da Abubakar Mai Shadda, da irin su Nazir Dan Hajiya, ba kowa ne ke iya fita location ba. Tuni guyoyin wasu daga cikin masu harkar fim suka yi sanyi kuma sun shiga tsaka mai wuya, saboda idan sun yi fim ɗin ma babu yadda za su yi da shi. A ka'ida duk bayan sati 2 ya kamata a saki fina-finai 12, amma yanzu sai a kai wata 2 ba a saki fim 10 ba. Akwai mamakon da suka zo suka shuɗe ba a saki fim ko ɗaya a cikinsu ba. Hakan kuma yakan shafi 'yan wasan, waɗanda da yawan su fatara ta addabe su, saboda ba sa fita location a aiki da su. Wasu sun fara neman wasu hanyoyi na neman abinci. Babban misali shine Adam A. Zango, wanda kwanan nan ya bayyana cewa shi fa ya koma Lagos da zama don ya riƙa halartar bukukuwan 'yan arewa mazauna kudu yana samun 'yan kuɗaɗe. Akwai kuma masu ganin zamani ne kawai durƙusar da kasuwar CD, saboda a yanzu zaka iya shiga gida 10 baka samu uku suna kallon na'urar CD ba, kowa tauraron ɗan adam yake amfani da shi. Akwai wani kwakwaran bincike da muka yi, mun gano cewa a yanzu haka ba iya buga kwafin CD sama da 5,000 a fitar da shi kasuwa, ko an buga su ɗin ma sai an maido maka da ragowa da yawa. Hakan yasa furodusoshi da yawa sun kasa ba 'yan kasuwa fina-finansu. Akwai ma wani da ya tabbatar mana da cewa yanzu duk kyan fim a kasuwar Ƙofar Wambai bai wuce a saye shi ₦100,000, ko nawa ka kashe wurin buga shi. Fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Sani Danja da sauransu, kowannen yana da sabon fim a ƙasa, amma sun kasa fitar da shi kasuwa saboda tsoron asarar da za su yi da tunanin maƙudan kuɗaɗen da suka narkar wurin shirya fina-finan. Jarumi Ali Nuhu kuma darakta a masana'antar Kannywood yana da fim kamar Karki Manta da Ni. Adam A. Zango yana da fina-finai irin su Gwaska Return, Gudun Mutuwa, Hasina, Ramakon Gayya. Sani Danja kuma yana da Aƙila.
Sadiq Sani Sadiq da Rahama Sadau suna da Mati a Zazzau. Duk wanda ka tunkara a Kano zai ce maka yana da fim a ƙasa, amma tsoron yadda kasuwar ta koma ya hana shi fitarwa. Kuma a wani ɓangare na sayar da fim, samuwar gidajen talabijin irin su Arewa 24 da Farin Wata da Africa Magic Hausa ta haifar da koma baya ba kaɗan ba, domin a shekarun baya gidajen talabijin da ke sayan fim sukan saya da tsada, amma saboda son zuciyar wasu daga cikin 'yan Kano suka lalata harkar, inda suka rinka bi suna karɓar fina-finan mutane suna sayarwa da tsada, su kuma sai su ba su kuɗaɗe kaɗan. Su kuma gidajen talabijin ɗin da suka gane sai suka daina sayan fina-finan da daraja. Wannan ya ƙara taɓa harkar fim ta kowane ɓangare. Su ma 'yan kallo sai suka gwammace su kalli fina-finan da waɗannan tashoshin ke haska maimakon su je kasuwa su sayo fayafayen CD su kawo gida. Yanzu ba kowa ba ne ke saya wa iyalansa fim, sai ya ce kawai su kalla a talabijin. A ɓangaren gidajen sinima kuwa, bayan hankalin 'yan Kannywood ya dawo jikin, suka fahimci cewa kasuwar CD ta mutu, sai suka rinka yin kwamba wajen kai fina-finansu a gidan kallo na Film House Cinema da ke cikin cibiyar hada-hada ta Ado Bayero Mall a jihar Kano. Shekara 2 da suka gabata, lokacin mutane na ɗokin abin, an sami fina-finai waɗanda aka yi tururuwar kallo irin su Kalan Dangi, Mariya, Mansur, Rariya da kuma Gwaska Return. A lokacin akan ɗauki tsawon lokaci kafin a haska fim, wanda hakan ya sa duk lokacin da aka tashi nuna fim sai mutane sun yi dandazo wurin kallon shi. Amma a shekarar 2019 mun ga abin ya canza zani, domin kuwa an samu ƙarancin masu kallo. Kusan duk sati sai an kai sabon fim, amma a sati idan mutum ya lissafa bai samu mutum 500 da suka shiga. Sai producer yi sa'ar gaske kafin ya samu kuɗin da suka kai ₦200,000. Idan kuma aka gama kallon shi a can, sai dai ka zuba masa ido domin babu wurin kai shi. Ko da yake an samu waɗanda suka haska fina-finansa a lokacin bikin babbar sallah a Kaduna da Katsina, amma su ɗin ma babu wanda ya samu sama da ₦100,000. Kallo ya koma sama. Yanzu dai haka kasuwancin fina-finan Hausa ya mutuwar kasko, kuma ba a san lokacin gyara shi ba. Kusan a ci harkar ta mutu muris, kuma har yanzu an kasa gano hanya mai bullewa. Amma muna fatan a cikin wannan shekarar ta 2020 ana sa ran a ga abin da shugabannin Kano za su yi domin ceto sana'ar. Jama'a sun zuba ido su ga abin da ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya, wato MOPPAN, za ta yi. Kwanan baya dai aka zaɓi sababbin shugabannin ƙungiyar da Dr. Ahmad Sarari a matsayin shugaba. Sarari ya ci zaɓe ne bisa alkawarin zai gyara kasuwancin fina-finai. To yanzu kallo ya koma sama, ana jiran a ga da wacce ya zo. Wasu na cewa Allah ya sa dai dukkan war ba ja bace. Domin kasancewa da wannan shirin a kowane shirin daga yanar gizo daga nan gidan TV namu ne AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.